Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Duk wani abun da ɗan adam ke gani ko ya ji a jikinsa rahama ne. ‘Ya'ya na daga cikin rahamansa, wanda a ganina babu rahamar da ya wuce wannan soyuwa. A kwana ɗaya tak zai sarrafa gudan jininka zuwa wata halitta a cikin watanni 9, ya fito maka da shi a halittar mutum, halitta mai daraja, halittar da babu wani bawa da ya isa ya irinsa, halittar da take yi wa Allahu sujjada, halittar da ke da kwanya na tunani. Kai bawa a rana tsaka don talauci ko dai in ce jahilci, ka ɗauki wannan rahamar ka kai sa wani uwa duniya da sunan samun ilimi na Islama. Baka san cinsa ba, baka san shansa ba, bare lafiyarsa, baka san yaya kwana ko ina yake kwana ba, baka san waye abokinsa ko mutanen da yake hulɗa da su ba, baka san ya ɗabi'unsa da tarbiyyar inda ka aika sa ba. Kai kawai fatan ka samu yadi ko takalmi a lokacin dawowarsa hutu, ka samu 'yan canji daga gare sa, baka damu daga ina ya samu ba. Ka manta da cewa Allahul Azim ya baka ragamar rayuwarsa, ya ɗaura maka nauyin tarbiyyarsa da kula da lafiyarsa, ya ɗaura maka cinsa, shansa da kuma suturarsa, ya ɗaura maka neman muhallinsa, sai kuma ya ƙara da iliminsa. Shin ka goge dukkan nauyin da aka ɗaura maka, ka ɗauki ɗaya ciki ɗayan ma baka ɗauke sa a yanda take ba, ka canza masa salo? Shin ka manta da cewa addinin Musulunci addini ne mai sauƙi? Shin ka manta a neman ilimi ana buƙatan kwanciyar hankali da nutsuwa? Ka raba sa da mahaifiyarsa da 'yan uwansa don son abun duniya. Wannan jahilci ne wanda ya dace mu